أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
التكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce allazina ya'kuluna riba, lallai waɗanda suke cin riba. Lafazin al'aklu a nan gurin yana nufin al-kasbu wal qasdu, waɗanda suke karɓar riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba. Domin ta iya yiwa mutum ba ci yayi ba da ya samu dukiyar, tufafi yayi, ta iya yiwa ba tufafi yayi ba gida ya gina, ta iya yiwa mota ya saya, ta iya yiwa waɗansu kadarori ya saya da wannan dukiya. Amma sai aka ba da bayanin al'aklu dan shi ne galibin abin da ɗan adam ke yi, ba wai dan saboda takaituwa akan cewa bai zama laifi ba sai lokacin da ya kasance shi yayi a ciki. A'a, kowane irin abu ya daidai yake da shi. Da haka allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke mu'amala da riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba daga cikin kaburburan su a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar mutumin da shaytan ke rinjayarsa, ke yin tangal-tangal da shi min al-mas, saboda shaytan ya shafe shi. An gane ko? At-takhabbut shine tafiya ba bisa saiti ba, mutum yayi dama yayi hagu, kamar dai wanda yake cikin farfadiya. To wannan ita ce sifar da maciya riba za su tashi daga cikin kaburburan su a kan ranar tashin kiyama, tamfar mutumin da farfadiya ta kama, tamfar mutumin da aljan ya shafe. Zalika, hakan zai faru ne a gare su bi annahum, dan sun ce, qalu, dan sun ce, innamal bai'u mithlu riba, wai lallai sani dai saye da sayarwa kamar riba yake wajen halitta. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci da saye da sayarwa, amma kuma ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, dukkan wanda wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa, fantaha, sai daina mu'amala da riba wajen saye ko sayarwa, falahu ma salafa. To abin da ya riga ya wuce a baya kafin ya san haramci ya zama halal. Wanda ya ci ko ya sha ko ya yi tufafi kafin ya ji haramci, shi ne ya zama halal ne a kansa. An gane ko? Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen yafewa, wajen gafarta masa. Wa man ada, wanda ko ya sake komawa daga baya bayan ya ji wa'azi da gargaɗi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, Hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, ma'ana idan sun shiga za su dawwama. Allah ya tsare. Wannan aya ce ke nuna ta tausasa harshe kan mutanen da suke ta'amuli da riba, har ma suka ce innamal bai'u mithlu riba. Wato inda za ka gane zurfi ko faɗin kuskuren da suka fada a ciki da awarsu cewa innamal bai'u mithlu riba. Wato za ka gane wannan idan ka san at-tashbihu a cikin harshen Larabci. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar zaki yake, ina nufin wajen mai jarumta. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar teku yake, ina nufin wajen mai kyauta. To a lokacin nan ina kamanta kyautar Zaid da kyautar teku, kamar yadda nake kamanta jaruntar Zaid da kuma jaruntar zaki. To lokacin da aka samu irin wannan kullaceceniya ko kamanceceniya, lallai a samu wa aka kamanta, kuma lallai a samu wanda aka kamanta da shi. A nan idan na tambaye ku wa na kamanta, sai ku ce da ni wa Zai. Na kamanta shi da wa? Teku, ko na kamanta shi da zaki? To lokacin da duk aka kamanta wane da wane a ka'idar Larabci, aka ce wane kamar wane yake waje kaza, abin da ake nufi sun yi tarayya wajen wannan sifa, sai dai ba sun raba ba ne daidai wa daida. Wanda aka kamanta da shi shi ya fi kaso mai tsoka na sifar, shi wanda aka kamanta ɗan kaɗan ya samu. Abin nufi idan na ce Zaidu kamar teku yake wajen kyauta, to da Zaidun da tekun wanne fi yawan kyauta? Teku ya fi. Da haka da na hararo sifar kyauta ta tare da shi, na so in jingina ma Zaidu kyauta, sai na kamanta shi da abin da ya fi shi kyauta da yawa. Ina fatan kun fahimta. Ha kuma lokacin da na kamanta shi da zaki, da shi da zaki wanne fi jarumta? Zaki ya fi jarumta. Dan haka sai na kamanta shi da shi dan in dan san masa wani ɓangare na jarumta, dan shi zaki ya riga ya shahara da cewa shi jarumi ne, kamar yadda teku ya shahara da cewa kyauta ce. Ina fata an fahimta. Idan duk kun fahimci wannan sai ku koma wajen zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Sai suka ce wai saye da sayarwa kamar riba take. Wato kenan saye da sayarwa halal ce, riba ma halal ce, amma wacce ce tafi zama asali a aqidar su wajen halal? Riba ce tafi zama asalin halal. Da haka kasuwanci ma kamata yi yayi kama da ita ma kafin ya zama halal. Kun fahimci wannan kalmar? Wato larabci yana da faɗin ma'ana malam. Yasa Ubangiji ta Allah saukar da Alqur'ani. Qalu innamal bai'u mithlu riba, da kamata ya ce innamar riba mithlu bay. Dai shi al-bai'u din shine al-aslu fihi al-hilm, asali dangane da hukuncin sa halal, amma riba asalin ta ba halacci ba ne. Amma dan su yi da'awar halaccin ta sai suka nuna al-aslu fil riba al-hilm wal aslu fil bay' adamu al-hilm, wa innama yahillu indama yushabihu riba. Ina fatan kun fahimta. Wallahi da kun fahimta na tabbatar da kabarar da za ku yi ta yawa, babu ku fahimta. Allah ko Allah ko na san dai waɗansu sun fahimta, waɗansu sun fahimta, ko shakka babu. Shikenan sauran sa je su yi nazari su ma su gani. Sai Ubangiji ya mayar musu da martani sai ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. A cikin wannan jumlar mayar da martani ne kan da'awar halaccin riba da suka yi. Sai Allah ce a'a, kan da'awar ta misliya su sun ce innamal bai'u misal riba, sun ce da riba da kasuwanci dan juma ne da dan jummai, dan wane da dan kani, daidai waje da suke. Sai Ubangiji ta Allah mayar musu da martani dan ya kore wannan kamanceceniya, sai ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Tunda wannan halal ne, wannan haram ne, ta yaya za su yi kama da juna? A ta yadda awar cewa al-bai'u misal riba ta zama ƙarya, domin ar-riba ya zama haram, al-bai ya zama halal, ta yaya za su yi kama da juna? Ma'ana wannan jumla ta faɗin Allah ta'ala wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba ta zo ne alal asalati domin ta kore kamanceceniyar da suka yi da'awa tsakanin riba da kasuwanci. Ta zo kuma don ta ba da ma'ana ta biyu domin ta ba da halaccin kasuwanci da kuma ba da labarin haramta riba. Abu guda biyu ne. Kaga kore kamanceceniya daban, tabbatar da hukuncin riba da hukuncin kasuwanci shi kuma daban. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta lace zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Fadan Allah ta'ala ahalla Allahu al-bay'a, wannan ya nuna cewa asali a cikin kasuwanci Kowace irin hulɗa ta kasuwanci halal ce, ba ka da'awar hulɗa kaza ta kasuwanci haramun ce sai in kana da nasi. Wato kamar wannan aya ta ba da bayani ne na abin da yake halal. Hadisai da suka zo suka yi bayanin haramcin waɗansu nau'ika na kasuwanci, to waɗannan sun zare, sun rage faɗin ayar, ko kuma sun yi nafsi kan abin da yake na haram, kamar a ce bai'ul munabaza ko bai'u kaza ko bai'u kaza da manzon Allah ya bayanin su illa billah a cikin hadisai, dukan waɗannan yan kaɗan ne idan an kasanta da nau'in da suka fi yawa. Nau'i na halal cikin kasuwanci shi ya fi yawa sama da nau'i na haram, domin nau'i na haram tara galibi da waɗanda suka fito tara cikin hadisi nau'ika guda tara ne. Waɗansu malamai su kai su 11, waɗansu su kai su haka don za su yi ba su. To amma idan kace tara ne ko idan kace 10 ne ko ma kaddara nau'ika 20 ne kaɗai suka zama haramun a cikin nau'ikan kasuwanci, sauran da suka rage sun zama kenan, sun zama halal. Kaga abin da aka halatta ya fi wanda aka haramta yawa kenan. Shine wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Wa man ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dukkan wanda ya koma bayan ya ji bayanin kasuwanci cewa bayan ya ji bayanin riba cewa haramun ce ya ci gaba da mu'amala da ita, to irin wannan suna cikin ɗan wuta kuma za su dawoma a cikin ta. Allah tsare. Sai Allah ce
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ce yamhaqu Allahu riba, wato Allah yana tafiyar da albarkar riba. Dukkan dukiya da aka samu ta hanyar riba, Ubangiji na tafiyar da albarkar ta. Za ka ga dukiyar da yawa, amma kafin wani lokaci ta riga ta sarwanta, ta lalace, ko wani ba a tara ta. Wa yurbi sadaqat, amma yana haɓaka sadaka, sai ga Ubangiji ta Allah ya sanya albarka. Ma'ana dukkan dukiyar da mai ita ke fitar da haƙƙin Allah a cikin wajibi, sai ka ga wannan dukiyar Ubangiji ta Allah ya sanya albarka. An fahimta ko? Shine yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Ubangiji ta'ala baya son kulla kafarin, dukkan wani mai yawan kafircewa, asim mai yawan zunubi ko mai yawan laifi. Innal ladina amanu wa amilus salihat, amma lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na gari, wa aqamu salata wa atu zakka, kuma suka tsayar da sallah suka bayar da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, to suna da lada na musamman da auren Ubangiji. Wala khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su bakin ciki. Dalatin
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsoraci Allah ta hanyar bin umarninsa da hannuwa daga abin da ya hana. Wa zaru ma baqiya min riba, kuma ku ƙyale ku rabu da abin da yayi ragowa min riba na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani da Allah. Ku daina ta'amuli da riba. Irin hulɗar da kuka kulla cewa za a ba ku riba, daga lokacin da kuka ji wannan aya sai ku karɓi asalin dukiyarku, ribar da aka yarjejeniya da ku ku ƙyale ta, kar ku karɓa, in dai har da gaske ne kun yi imani. Allah ce fa in lam taf'alu, in ko ba ku aikata hakan ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku shirya ku bai wa junan ku shela ga wani yaƙi daga Allah da manzon. Ma'ana ku ɗaura ɗamara tsakaninku da Ubangiji za ku yi yaƙi da ku ɗaura ɗamara tsakaninku da manzon Allah za ku yi yaƙi. Wa in tubtum, in ko kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, to asalin kawunan dukiyarku sun zama naku. Asalin dukiyarka, asalin jarinka, ka ba da ₦1000 kan cewa ƙarshen wata ₦1,100 ce za ta dawo.
Duk lokacin da wani watan ya zo wata 100 ta hau, ta yadda har in an yi wata 10 sun zama 2,000, har in an yi wata 20 sun zama 3,000. To sai kuma ka ji wannan haramci. To shi kenan Allah ce fa in tubtum, idan kun riga kun tuba kun daina, falakum ru'usu amwalikum, sai ka karɓa asalin dubu ɗinka guda ɗaya da ka bayar. Duk abin da ya hau kai, sawa'un 1,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, ba za ka karɓa. La tazlimuna wa la tuzlamun. Ku ba a yadda ku zalunci wani ba, kuma ba za a zalunce ku ba. Domin idan an ce a tun da ka bayar da bashi da riba yanzu ka da can kana yi yanzu ka ji haramci, to bai halatta ma ka karɓi dukiyar ba gaba ɗaya. To kaga a nan gurin kai kuma asalin dukiyar ka ya tafi. Idan kuma aka ce a'a yanzu ka karɓa, kaga kuma abin da ka ɗora wancan na riba shi kuma ka cuce. Amma sai aka ce karɓa asalin dukiyar ka, abin da ya hau kai din ne suka ƙyale. Shine la tazlimuna wa la tuzlamuna, wato ba za ku zalunta ba kuma ba za a zalunce ku. Ya kamata mu sani cewa ita riba tana shiga cikin harkoki na kasuwanci. Bari mu ɗan yi ɗan bayani kaɗan da zai ba da haske game da ita, wanda yake zai zama kamar mataki ne na farko na mutum ya fahimci menene riba. Na farko dai akwai riba ta jahiliya, wadda ita ce ta fi muni. Riba ta jahiliya shine sai ka baiwa mutum bashi, yayin da duk kai masa jinkiri na wani adadin kwanaki, za ka yi masa jinkirin ne bisa ga yarjejeniyar shi kuma zai ɗora wani abu akan asalin abin da ya karɓa. Wato suna masa bayanin cewa zid wa ta'ajjal, wato na baka rancen naira 1,000 zuwa ƙarshen wata, da wata ya zo sai ka dawo da naira 1,100. Da wata ya zo baka dawo da naira 1,100 ba, kana buƙatar wani sabon jinkirin wani wata na gaba, to sai ce sai ka ƙara wata 100 ɗin a kai, ya zama 1,200. In ma wancan ya zo kana buƙatar wani jinkirin wani watan, sai ce to kuma za ka ƙara wata 100. Shine zid wa ta'ajjal. An gane ko? Ma'ana ƙara wani abu a cikin adadin kuɗin da na baka, ni kuma zan yi maka jinkiri na wani adadin kwanaki. Yayin da duk bashin ya daɗe, yayin da kuɗi suka ƙara, har ana nan wata rana ribar da za ta shiga ciki za ta ninninka uwar kuɗin da ka bayar. Sai ka karɓi naira 10,000, watan wata rana sai ta zama 100,000, wata rana ma 200,000. Ko ka je banki ka karɓi bashi na miliyan 1, ana nan watan wata rana ya zama miliyan 5, ya zama miliyan 10 ko wani abu sama da haka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To wannan ita ce riba mafi muni wadda Allah madaukakin sarki ya haramta. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ubangiji ce ya waɗanda suka yi imani la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin ba ninki. Wato wannan ita ce ninkin ba ninki. Mutum ya bayar da 1,000 ta zo ta zama 2,000 wata ran, ko mutum ya karɓi 1,000 ta zo ta zama 3,000 a kansa wata rana, ko 5,000 a kansa wata rana, ad'afan mudha'afa ɗin mafi munin riba ke da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske a cikin mu'amalolin mu. Daga nan gurin sai abin da ake kira ribal fadli. Ribal fadli, ribal fadli takan faru ne a cikin jinsin waɗansu ababai na sayarwa ko nau'ikan ababen sayarwa sanannu guda shida, wanda manzon Allah ya nuna in za mu yi cinikayya da su, to lallai ne ya kasance mun sayar da su daidai wa daida kuma hannu da hannu. Kalmar daidai wa daida, abin da na baka in ka bani lokacin da za mu yi musaya. Kalmar hannu da hannu a yanzu, ma'ana an yatimma taqabudu fi majlisil bai, a yanzu na baka a yanzu ka bani. Ba maganar cewa zan baka yanzu sai kuma sai gobe ka kawo mun naka. Idan an yi haka riba ta shiga. To waɗannan nau'ikan al'amura ne guda shida wanda su ne asali a cikin ribal fadli. Abu na farko, abu na ɗaya da na biyu sun shafi kuɗi, zinari da azurfa. Na uku da na huɗu da na biyar da na shida sun shafi kayan abinci. Zinari da azurfa kaga sun shafi kuɗi. To abin da ya shafi kayan abinci shine alkama, shine dabino, shine asha'ir, shine gishiri. Guda nawa kenan? Hudu. Manzon Allah ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal hintatu bil hintati, ko kuma al-burru bil burri was-sha'iru bis-sha'iri, sai ko me? Wal milhu bil milhi, sai ce yadan bi yadin mislan bi mislin ko sawa'an bi sawa. Ma'ana lokacin da zan sayar maka da zinariya sai ma ka bani zinariya, in sayar maka da azurfa sai ma ka bani azurfa, in sayar maka da alkama dan ka bani alkama, in sayar maka da sha'ir dan ka bani sha'ir, in sayar maka da dabino dan ka bani dabino, in sayar maka da gishiri dan ka bani gishiri dan uwansa, Lalle mu sayar da shi bisa ga wannan sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, daidai wa daida. Kilo ɗaya na baka, kai ma kilo ɗaya zaka bani. Ko da nawa ɗin ya sha bamban da naka ta fuskar inganci, alkamar ta ta sha bamban da tawa, baya halatta in zo in ce tun da alkama ta mai kyau ce, taka mara kyau ce, to ga tawa kilo ɗaya ka bani taka kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Ko da gishirin ka mai kyau ne, nawa mara kyau ne, ba shi halatta ka ce ga naka kilo 1 ni in baka nawa kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki. Ha kuma idan azurfa ce, dole ya kasance gram 20 na azurfa na baka, kai ma gram 20 na azurfa ka bani. Ko gram 30 na baka na zinariya, kai ma gram 30 na zinariya. Ko da nawa zinarin gyararre ne, an riga an sanya wuta an yi masa aiki an fitar da kwamto ko dattinsa, kai kuma naka yanzu aka hako shi da ƙasa a jiki ko da datti a jiki, lallai ne mu sayar da shi daidai wa daida. Ko da nawa zinarin yanzu aka hako shi an gyara shi ba a kera komai da shi ba, kai kuma naka an yi awarwaro da shi, an yi sarka da shi, an yi waye waye da shi, dole dai ya kasance idan na baka gram 30 kai ma 30 za ka bani, idan na baka 50 kai ma 50 za ka bani. Kuskure ne in ce zan ba da nawa 30 ka ba da naka 20, duba da cewa naka din an kera shi, an yi ɗan kunne da shi, ni ko na ba a kera shi ba. Idan mun yi haka rubuta shi. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan su ne ababen da ake awo, zinari da azurfa dangane da su. Sai alkama da dabino da gishiri da sha'ir dangane da abin da ya shafi kayan abinci. A nan ba a yi maganar shinkafa, gero, dawa, wake, gyaɗa ba. To riba za ta shiga cikin su ko ba za ta shiga ba? To wannan ana koma ne zuwa ga asalin me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da sha'ir da gishiri. Sannan kuma ba mu yi maganar nairori da muke mu'amala da su ba, da naira, da American dollar, da sterling pound, da sefa, da waye-waye da muke amfani da su na kuɗi a yau, ba mu shigar da su ba. Riba tana shiga cikin su ko ba ta shiga? To sai mu kalli me yasa aka haramta riba a cikin zinari da azurfa. Idan mun samo mun gano illar da ta sa aka haramta riba a can, sai muka samu irin wannan illar a cikin naira da America, da dala ta America, da sterling pound na Ingila, da sefa da wane ne, to sai mu shigar da riba a cikin su irin yadda muka shigar cikin zinari da azurfa. Idan muka gano illar da ta sa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da gishiri da sha'ir, sai kuma ga akwai irin wannan illar a cikin wake da gyaɗa da gero da dawa da masara da shinkafa, to sai mu shigar da riba a cikin waɗannan irin yadda suke a cikin waɗancan. Ina fatan kun fahimta. To yadda abin yake kenan. To sai malamai suka kalli abin menene da yasa me yasa aka sa me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi az-zahab wal fidda. Waɗansu suka ce kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Wannan yare ne na malaman fiqh. Kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Kasancewar zinari da azurfa wani sinadari ne wanda yake da kima da daraja, kuma galibi a gogayya ta cinikayya a duniya da shi ake yi. An mayar da shi ya zama farashi na sayan waɗansu al'amura. To idan wannan ita ce illa da ta sa aka sa riba a cikinsa, to sai mu ga irin wannan illar akwai ta a cikin dala, akwai ta a cikin sefa, akwai ta a cikin naira. In akwai ta a ciki to akwai riba kenan a cikin waɗannan nau'ikan kuɗi. In babu a ciki to babu. Ina fata an fahimta. A da idan ka bayar da zinari da azurfa sai a baka fuloti, sai a baka kayan abinci, sai a baka wani abu da kake buƙata, da shi ake musaya. A yanzu idan ka ba da dala, idan ka ba da sefa, idan ka ba da sterling pound, za a baka gida, za a baka mota, za a baka kayan abinci, ko ba za a baka ba? Shikenan abin da ke cikin can ya tabbata a cikin nan. Da haka yadda riba take shiga cikin can kuma za ta shiga cikin nan gudu. Ina fata an fahimta. Wato as-samaniyya, idan muka ce kaunuhuma samanan kadai, yadda waɗansu malamai suka ce kenan, ai kasancewar da su ake farashi, da su ake sayan wani abu, to wannan Shine illar da riba take cikin. To haka nan ma ma'ana kenan in kun fahimci wannan bayanin, sai ya zanto yadda ba shi halatta in baka gram 20 na azurfa ka bani gram 25, ko in baka gram 30 na zinariya ka bani 35 nata, to haka ba shi halatta in baka naira 100 wararru ka bani naira 95 daban-daban. Dole in baka 100 sai ma ka bani 100, in baka 200 sai ma ka bani 200. Daga lokacin da na baka 100 ka bani 95, ko na baka 100 ka bani 105 ko 110, to wannan abin da muka yi ya zama riba kenan. Dan da ka'ida da dukkan abin da yake jinsi ɗaya ne ko nau'i ɗaya ne, ba shi halatta mu yi musayarsa sai in ya zanto mun cika sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Adadin abin da na baka shine adadin abin da ka bani, kuma ga hannun karɓa ga hannun bayarwa, a nan take muka yi musayar ba tare da an samu jiki. Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine inda ribal fadl take shiga. Da zaran mun fifita to shi kenan. To tunda haka ne, idan na zo da shinkafa ta America buhu ɗaya mai kwano 20, sai in ce ko kuma ka bani shinkafa ta sanan ta Najeriya, ko yar Bakalori a ƙasar Sokoto, ko kuma yar ƙasar Kura a Kano, ko yar ƙasar ina ce, ko duk inda ake noma shinkafa. Sai tunda taka ta gida ce, ga wannan kwano 20, kawo taka kwano 30, dan ta waɗin da na zo ita ta waje ta fi taka ɗin kima. Idan muka yi haka riba ta shiga. Dole ko daga ina aka kawo shinkafa a duniya, in za a yi musayar shinkafa a duk inda take, ya zanto daidai wa daida, mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Kwano 30 na baka, kuma kwano 30 ka bani. Kwano 40 na baka, kuma kwano 40 ka bani. Idan na baka 30 ka bani 40, ko na baka 30 ka bani 35, to shikenan mun yi riba kenan. Da mun yi haka shikenan ribar fadl ta ce. Kai haƙuri mana, ai muna zuwa a hankali, muna tafiya a hankali. Kuna fahimtar wannan da kyau da kyau? To wannan shine inda ribar fadl take. To amma idan da a ce zinari ne zan ba ka, kai ka bani azurfa. Kaga zinari daban, azurfa daban. To zan iya cewa ga gram 20 na zinariya, ka bani azurfa gram 30 ko 50 ko 60 ko ma 100, gurgurdan yadda muka yarjejeniya. Wannan babu wani haramci a ciki. Amma shi kuma ya zanto yadan biye da ba lalle ba ne ya zama misalan bi misalin. Kalmar misalan bi misalin ta rushe tunda wannan zinari ne, wannan azurfa ne. To amma kalmar yadan biyadin tana nan har yanzu, tana nan gidan bayan. Ina fata mun fahimta. Haka kuma idan na zo zan baka naira, zaka bani riyal na Saudiya. Ba da za in ce ga naira 100 na Najeriya ka bani riyal 100 na Saudiya, ko ga naira 100 na Najeriya ka bani dala 100 ta Amerika. Ba zai yiwu ba, tunda jinsin su daban-daban. Wannan ta iya cewa ga dala 100 yar Amurka in baka naira 10, naira 100 kaza, naira 1000 kaza ko naira kaza, gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwar musayar kuɗi. Wannan ya halatta. Wannan dole za a iya samun fifiko a cikin saboda jinsin ya zama daban-daban. Ina fata an fahimta. Haka in za ka sayar da shinkafa da dawa, ga buhun shinkafa guda ka ba ni dawa guda biyu, wannan ya halatta. Sai shinkafa ba dawa bace, dawa ba shinkafa bace. Ga buhun alkama guda domin ka bani na masara guda biyu ko ɗaya da rabi, wannan ya halatta, domin alkama daban kuma wato ainihin masara daban. Ina fata an fahimta. Amma idan masara da masara ce, ko shinkafa da shinkafa ce, ko alkama da alkama ce, dole zanto mislan da mislan kuma ya biyu. Wato kenan kaga illar da ta sa aka sanya riba a cikin abin da ya shafi zinari da azurfa, mun ce kaunuhuma jawharain nafisaini huma saman al-ashiya'i fil ghalib, ko kuma as-samaniyya bi kulli iktisar as-samaniyya, kasancewar su da su ake sayan wani abu. To sai mu dawo, me yasa aka sanya riba a aka haramta riba a cikin abin da ya shafi nau'ikan kayan abincin nan guda huɗu, da alkama da ash-sha'ir da kuma dabino da kuma gishiri? To wannan sai waɗansu malamai suka ce abin da ya illar da ta aka sanya riba a ciki al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat kasance wasu kayan abinci ne, al-iddikhar kasance wasu ana iya fuskance su a cikin. Wannan ba ya zama abu guda biyu ba kenan. Haka Imam Malik ibn Anas ya faɗa. To tunda wannan ita ce illa, to sai muga dukkan abin da yake zai zama qut ne, zai zama muddakar ne, shi ma sai mu fitar da riba a ciki, ba sai wannan guda hudun ba. Idan muka kalli da dawa da gero da masara da shinkafa da wake da gyada, akwai al-ihtiyat a cikin su, kuma akwai ne al-iddisar, da su kuma riba za su.
In zan sayar da gyada da gyada, dole ya zanto mislan bi mislan, yadan bi yadin. Idan zan sayar da dawa da dawa, dole ya zanto yadan bi yadin ko mislan bi mislan. Gero da gero haka. Ko da geron garin ku ya sa bamban da na garin mu, ko da dawar garin ku ta fi ta garin mu inganci, dole mu sayar mislan bi mislan kuma yadan bi yadin. Waɗansu suka ce kuma a al'illa ba al-ittiyatu da al-iddikhar ba, al'illa shine at-ta'am, kasancewar kowanne abinci ne. To wannan wanda suka ɗauki illa kasancewar ta abinci, to babu riba a wurin da faɗi da yawa. Amma babu riba a wurin Imam Malik ya fi zama tsakatsakiya, bai zama tsokakke ba, ba a buɗe shi kuma kowa da kowa ya shiga ciki. Domin idan ka ce ai at-ta'am kasancewar su abinci ne ke sa riba ta shiga, to sai zanto har dangin ruwa ma ba shi halatta a sayar da shi daidai wa daidai. Ma'ana idan na baka kwalbar ruwa guda ɗaya, za ka bani kwalbar Coca Cola guda ɗaya, wato zan to kimar su ɗaya ke dan kowanne ta'am. Me yasa ruwa ya zama ta'am? Falamma fasala talut bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu. Ashe alma'u at-ta'am. Kaga idan mun ce illa ita ce kasance wasu at-ta'am, to wato har da kenan za ta shiga cikin sa. Kaga wannan kuma rigima ta shiga. Ina fata an fahimta. Gaskiya gara mu ɗauki wancan. Al-illa shine al-ittiyatu wal iddikhar. Ni dai na fa nutsuwa da shi, ban sani ba ko kuma za ku ɗauki na biyun ko. To a taƙaice dai yayan uwa, wato a nan gurin sai mu gane cewa ga asalin ababen da aka sanya riba a ciki, ga kuma asalin ababen da aka za abin da aka kalla na ma'anoni a cikin su, duk abin da aka ga wannan ma'anar ta shiga ciki. Bayani da zan yi muku takaitacce na ƙarshe shine sai ku fahimta cewa kasuwanci riba tana shiga cikinsa da yawa. To amma za mu iya tsayawa mu fahimci menene nau'ikan kasuwanci guda nawa, ma'ana hulɗar da za mu yi ta saye da sayarwa sifofinta nawa. Akwai kasuwancin da ake kira albai'ul mutlaq. Bai'ul mutlaq shine in baka kuɗi ka bani haja. Wannan shi yafi yawa a harkar kasuwa. Ga naira bani atamfa, ga naira bani buhun gero, bani shinkafa, bani dawa, bani masara, a ba da kuɗi ko kuma ka ba da mai haja. Wannan shi yafi yawa. To a nan gurin ba a cewa lalle daidai kuɗin da na baka daidai abin da zaka bani, yadda farashin hajar ya kama a kasuwa haka ba. A nan gurin ribar fadlu ba ta shiga. Ina fata an fahimta. Sai dai riba nasi'a. Na biyu abin da kira bai'ul muqayaba. Bai'ul muqayaba shine in baka haja ka bani haja. Ga plot dina a Damboa Road, sai ka bani naka a Bama Road. To wannan dole ya zanto wato haja da haja. Ga buhun gero ba ni buhun gero, ga buhun shinkafa ba ni buhun shinkafa, ga mota ba ni mota. To wannan akwai lokacin da ribar fadl za ta shiga ciki in ya zama cikin kayan abinci wanda muke musayar. Akwai kuma lokacin da ribar fadl ba za ta shiga in ba kayan abinci ba ne ba. Dai idan na ce ga mota ka bani tawa kuma muka yarce su juna, tawan ta fi taka ko taka ta fi tawa, ai ba wanda zai ce riba ta shiga ciki tunda mota ba kayan abinci ba ce ba. Ina fata an fahimta. Amma idan gero da gero ne, shinkafa da shinkafa ce, dawa da dawa ce, kaga gurin dole a ribar fadl za ta shiga ciki. Nan za mu harari illar da ta sa aka haramta riba a can gurin. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai a taƙaice ana kiransa da suna bai'ul muqayyada, in baka haja ka bani haja. Daga nan gurin sai bai'us sarf. Bai'us sarf in baka kuɗi ka bani kuɗi, in baka dala domin ka bani nairori, in baka nairori domin ka bani wato riyal na Saudiya. Wannan bai'us sarf. Ko in baka haɗaɗɗiyar 500 domin ka bani walariyar 500, in baka haɗaɗɗiyar naira 100 domin ka bani walariyar naira 100. Ina fata an fahimta. To wannan shine bai'us sarf. Bai'us sarf idan ya zanto jinsin abin da na baka shine jinsin abin da zaka bani, to dole ya zanto ya zama mislan bi mislan kuma yadan bi yadin. Amma idan jinsin abin da na baka daban, kai kuma wanda ka bani daban, to ba dole ba ne ya zanto mislan bi mislan, amma dole ya zanto yadda. Zan baka naira 100 din ne yanzu domin kai kuma ka bani walariyar naira 100. Zan baka dala 100 ne yanzu ta America, kai kuma domin ka bani nairori na naira 13,000 ko 14,000 ko 15,000 gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwa. A yanzu in baka kai kuma ka ɗauko ka bani. Domin abin da ake nufi da yadan biyadin, ina son ku fahimci wannan, saboda wajen fahimtarsa an sha bamban tsakanin malikiya da jumhur. Su malikiya suna ganin yadan biyadin zai yiwu ne lokacin da nace malam Sa'idu ga wannan ya karɓa da wannan hannun kuma ya miƙo min, kuma na karɓa da wancan hannun. Ma'ana da zan zo in ce malam Sa'idu yana buƙatar naira canjin naira 500, sai na haka na ɗauko 500 na ba shi, sai ce tafi, sai ya karɓi 500 sai ya sa a cikin wannan aljihun, sai kuma ya haka zai ɗauko a nan gurin dan ya kirgo ya bani, to an yi riba.
Wannan jinkirin da aka samu, wato ya dan ji daɗin wata 500 a aljihun ko ba ta shiga. To da haka ta kirba ta shiga. Daga wannan ai an zama fa da yawa. Ina ga akwai kunci da yawa a wannan, waye zai fita lafiya a wannan? To kaga a malikiyan ta ne. Amma a jumhuru kawai abin da suke nufi da yadan da yadan, an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, ya zanto musayar an yi ta a majalisin cinikayya. Gashi na baka, muna nan ba mu rabu ba, sai kuma ka kirgo ka bani ba tare da mun rabu ba. Amma kar in baka ka sa aljihu ka shiga gida ka fito sannan ka kirgo ka bani, ba ta shiga. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima, wa in khatama wa kaza wa kaza muhiqat barakatu bai'ihima. Wato sai manzo Allah nuna in dai ana tare da juna to har yanzu wato ba a samu tafarruq ba. Kuma Abdullah bin Umar marwayacin hadisi, idan ya je wurin ka ya sai wata haja a kasuwa, yana da ya ruwaito wannan hadisin da yake nuna in dai muna nan ba mu rabu da juna ba, sai ka iya cewa ka fasa, ni in ce na fasa. To idan ya sai haja a wurin ka yana jin tsoron kar ka ce ka fasa, sai ya dan fito daga rumfar ya taku biyu ko uku sai ya koma. Wai hikimar sa a nan gurin ba ta da daman ka ce ka fasa, tunda an ce albayyani bil khiyari malam, an ce kuna da zaɓi ne matuƙar ba ku rabu ba. To da ya fita ya taki uku ya dawo, ai kun rabu. Da haka ya riga ya ƙwace maka da abin da ake kira khiyarul majlis, ba ka da khiyarul majlis. Wato duk abin da wannan ke nuna mana ya ƴan uwa, wai me yasa duk ake yin waɗannan maganganun? Dan a tabbatar wani bai cuci wani ba, wani bai zalunci wani ba. Wasu doka ce yau a ban kasa ta tsara irin wannan tsarin? Babu ita in ba dokar Allah ba, dokar manzon Allah ba. Babu wata doka a ban kasa da ta tsara waɗannan hanyoyi na mu'amala. Kar wani cutuwa ne, kar wani cutuwa ne, lalle a lura da kaza kafin a yi kaza. Kusa da ka'idar la tuzlimuna wa la tuzlamun, la darara wa la dirar, haka musulunci ke. To amma inda musulunci ya samu kansa cikin wani yanayi shine wanda suke dangantuwa zuwa gare shi kansu sun jahilce shi, ballantana kuma abokanan adawa da shi. Ma'ana sun kasa wajen karatunsa da fahimtarsa, ballantana su isar da dokokinsa a bayani yadda za a fahimta a gane ingancinsa akan sauran addinai. Domin abin da Allah ya faɗa ya tabbata li yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun, a bayyana shi yadda za a gane shi ta hanyar dokokinsa. Da haka dole sai mun tashi karatu hauka Allah, sai mun tashi karatu su kuma wajen karatu ba a garaje, a hankali yake bi. Kuma wajen karatu ba a cewa an tsare. Idan mutum ya je ya yi takardar shaida, ka je jami'a ka yi digiri ɗaya ko ka yi digiri biyu ko PhD ka yi, idan ka ɗauka ka kammala karatu, to daga lokacin ka ɗauki raunin jahilci ka rataya wa kanka. Kullum kana cikin bincike. Alal akalli kullum ka karanta shafi 20, shafi 30 na wani abin da zai je ba karanta ba. Ka karanta ka ɗauke ne shafi 20, shafi 30 kullum. Ko da wani yare ne, turanci za ka karanta shi, da Hausa za ka karanta shi, da larabci ne, littafin fiqh ne, littafin balaga ne, littafin sarfa ne, littafin nahu ne, ko ma menene, ya zanto dai ka karanta shafi 20 a kullum mafi karanci. To sai ka sha bamban da sauran. Amma idan ya zanto ba haka kuma kana nan gurin ka je ka gama Islamic, ka zo ka zauna kana malamin islamiyya, ko an baka limancin juma'a a garin ku, ko ka je ka gama diploma ka dawo shi kenan ka zama limamin juma'a, ka yi alkyabba da wani katon kandiri ka riƙe a hannu, shi kenan. Wallahi sai kuma kana jahili baka sani ba, jama'a ba su gane ba, sai ma kanka ba ka gane ba. Amma dole sai kana bincike. Idan kana bincike shine sai a jinjina ka kuma sai a ji kana bincike. Amma da an jinjina ka an ji baka da nauyi, shi kenan ma'ana an gane baka bincike kenan. Duk abin da kai na cika ido sai ya zanto ba za a ga ba su da wani nauyi. Allah gane da mu. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa zaru ma baqiya min ar-riba, ku rabu da abin da ya ragowa na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Fa in lam taf'alu, in ko ba ku daina ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku shirya fada tsakaninku da Allah, tsakaninku da manzon Allah. Wato duk cikin laifuka ba laifin da aka ce mai shi ya shirya fada da Allah sai mu'amala da riba da kuma abin da ya shafi fada da waliyan Allah. Duk waɗanda suka tabbata a matsayin waliyan Allah ne, salihan bayi ne, sai mutum yake adawa da su, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake adawa da su. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, hadisin kuma kudusi ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb.
Dukkan mutumin da ya adawa da wani waliyi na, to ya tabbatar na shelanta masa yaki da fada sai ya shirya. To sai kuma nan gurin da yake fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih, a wata qira'a fa in lam taf'alu fa'azinu bi harbin min Allah wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kun tuba asalin dukiyoyinku da kuka bayar na rance din sun zama naku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku zalunta ba kuma ba a yadda a zalunce ku. Wannan shine ka'ida ke. Dan haka abin da yasa kuke ganin kuɗaɗen mu ba sa yin albarka, riba ta yi yawa a cikin harkokin gwamnati akwai riba. In gwamnati za ta ba da rance ga ma'aikata sai ta sa riba a ciki, a baka rancen keke, a baka rancen sayan mashin, a baka rancen gida, duk sai an sanya riba a ciki, ba yadda ya kamata ba. Haka cikin harkokin banki, yan kasuwa suna mu'amala da banki, bankuna kuma dama a riba ta jahiliya din ita ce ma a banki. Adafan mudha'afa da allati la ta'kulu riba adafan mudha'afa. Yasa sai banki ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kuma sai ka an ce banki ya sani, sai ka rasa me yasa ya sani. Ya kamata da kwata kwata ya daina talauci a duniya wannan banki, ba ma sai ka ga ya sani, saboda riba din Ubangiji ta ala ya riga ya ɗebe albarkar da take ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Ko mutum shi ma zai iya ta'amuli da banki ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, kuma sai daga baya sai ga kuɗin ka rasa me ya kulla da su, shi ma ya rasa me ya kulla. Barin sa aiki ke da wuya, shekara ɗaya ko shekara biyu sai ga mutum ya jiga ta. To ba komai ba ne ba dan saboda lalle a cikin harkar riba za ga kuɗi da yawa ma dudu a yi duk har a gaban tsarewa, amma kuma Ubangiji ta Allah ya zare musu albarka ta yadda suka zo da yawa haka suke tafiya kuma da yawa. Yadda aka buɗe ma ka samu, to kuma sai a buɗe ma hanyoyin kashi, sannan kuma sakamakon yana sai yana jiran mutum ranar tashin kiyama. Saboda haka kowa yana son ya zai, idan mai kuɗi ne baya son ya juya kuɗin sa yadda Allah zai sanya albarka, ko ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma, sai yake samu miliyan 5 sai je ya buɗe dafa da akawun ko menene ya je ya sa a banki, shi na a rinka ba shi riba. Ya riga ya san me yake, wannan yake ci, wannan yake sha, sai dai kawai yayi wata dabara ya zo ya wani ɗan ofishi a ga kamar kasuwanci ke ko business, ba wani business yake. Idan ko mai kuɗi ne da yawa wanda yana da daloli, sai ɗauka ko bankuna ko na Amerika ko na Ingila ko na Faransa. Duk bayan kwana biyu idan ya tafiya shi kuma sai je ɗauko ribar da ke can gurin a dala, da ya zo ya dake su sun zama nairori, sai da kuɗi su shi ma shi kenan. To wannan abin da yake haifarwa a ƙasa, karayar tattalin arzikin ƙasa, sai a samu inflation, wato at-tadakhum, ga tsabar kuɗi da yawa a hannun mutane amma ba su da daraja. Wannan kuɗin da mutum ya kai ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ne ya kai su banki, idan ya zo zai noma da su, idan ya zo zai kiwo da su, zai noma da rabin su ko kiwo da rabin su, ba za a samu ƙaruwar abinci ba, ba za a samu ƙaruwar nama da madara a cikin ƙasa ba, ba za a samu, za a samu abubuwa da yawa, kuma za a samu waɗansu mutane su samu aikin yi. Ko mutum gidan biredi ya buɗe a garin su, alal akalli mutum 20, 50, 30 za su ci abinci ƙarƙashin sa. Dan Allah ba ya rage rara na masu zaman kashe wando da ake da su ba. To amma mutanen ba sa haka, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, shi kenan sai zanto da riba ake ci, da riba ake sha. To ta za a samu albarka? Ba za a samu albarka. America ta fi kowa riban, ga sunan manya-manyan kamfanoni da shekara 20, 30 an san su, bana sun kare. Daga 11 September zuwa yanzu kamfanoni ne suka faɗi suka karye rugurgu babu su. Tare da cewa magana ta ake ta dala ba magana ta naira ba, yayi wanda in ka fitar daga Najeriya ba ta zama kuɗi ba. Dala ake magana, amma miliyoyi ko biliyoyi masu wannan hannun jarin yanzu sun kare saboda ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Ba yanda za Allah sa albarka cikin abin da ya haramta. Da haka in kunne ya ji sai jiki ya tsira.